Abin da na yi, wallahi ba zan yi kuka ba. Sai na kashe mutum sannan in kashe kaina. Tabbas, ko kai waye ne, duk inda kake, in ka san ka aikata wannan abun, wallahi, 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 kafin in mutu sai ka mutu, kuma ni zan kashe ka, ni zan zama ajalinka. Ba zan taɓa in yafe abun da aka yi ba har duniya ta naɗe, har kiyama ta naɗe. Kuma ba zan cire messages ɗin nan ba don su zama constant reminder akan abin da aka min yau. Aikina kuma ba zan daina shi ba. In don aikina ne kuka yi, ba zan daina ba. Duk abin da za ku kira ni, ku ci gaba da yi, ku ci gaba da posting, ku ci gaba da yin duka abubuwan da kuke yi. Ba zan kuma tsaya in ce akan cewa wani ga dalilin da yasa aka yi ko menene ba, kuma ba zan ma ce ko waye ne aikata ba. Amma ka sani, ko kai waye ne, duk inda kake, ko a ina ne, zan neme ka kuma zan fidda kai. Na fita, ina da meeting yau. Da na tashi daga bacci, ina tashiwa na yi ƙoƙarin nemi abinci na ci ƙarfe 12:30, saboda na san zan fita ƙarfe 1. Na je na yi sallah. Bayan na yi sallah, na zo na shirya, na fita, na tafi meeting. Ban dawo ba har wajen ƙarfe 4 na yamma. Wayana yana kashe, ɗayan wayan akwai caji a ciki. Bai dame ni ba, kwata-kwata bai dame ni ba, saboda na saba fita wayana ba caji a ciki. Na tafi na je na saya abin da zan ci. Na saya, ban ma kawo a raina ma akan cewa duka waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Je na saya abinci, na dawo gida, na sa wayana, ga laptop ɗin a nan, na sa wayana ya yi caji. Wutan jikin laptop ɗin ma ya mutu. Na saka waya a caji saboda na karɓi kuɗi a wurin manaja. Ina so in mayar mishi da kuɗin ɗin don ban saya ATM ba, ana ruwa. Na je na dawo gida, na zo na kunna waya da 3%. The next thing abin da na ji kawai, wani friend ɗina ya kira ni, ba zan ma iya tunawa ko waye ba ne. Ce min hotunan da na gani sun yi min kyau. Na ce wani hotuna? Ina son wannan hoton naki. Na ce wani hoto? Ce min wai hotonki a Facebook da kika saka. Ce hotona a Facebook? Ok, hoton kana nufin hoton Liberty wanda muka yi interview ɗina na jiya. Akwai shi, har ina ƙoƙari mishi explaining a YouTube. Wai a'a, ba hoton da kika saka na Liberty ba. Wani hoton ne naki daban. To wani hoton ɗin? Ni bani da wani hoto. Yau ban yi posting na wani hoto ba in ban da program ɗin da muka yi a Liberty TV. Ce min ba shi ba ne nake nufi, kin yi posting hoto da yamman nan. Ban ɗauki maganar ɗin ma seriously ba kwata-kwata. Ban ma san akan cewa ma abun is serious ba kwata-kwata. So na ma yi ignoring na maganan da yake yi. Na kira manaja, ina ƙoƙarin bashi kuɗin shi, calls yana ta shigowa. Na ce ya turo min da account number. Ya turo min da account number, na kasa tura mishi kuɗi don calls suna ta shigowa. Na duba na ce me ne ke faruwa? Basira ta tura min message a WhatsApp. Na buɗe message na Basira, na ji tana ta surutu, tana ta waye waye. Na kasa ganewa. Na buɗe the second person. The second person, hotuna na kawai nake ta gani da rubuce, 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 rubuce kala kala. Ba abin, there is nothing that was not said. An faɗa. I'm just, ban ma gama ganin hotunan ɗin duka ba na fara live videos ɗin nan. Na fara yin live videos. Bayan na fara yin live videos ɗin nan, ban san abin da zan faɗa ba. Ban san abin da zan faɗa ba, amma in gobe kun ji na yi kisa, wallahi ku san ga dalilin, kuma ba zan taɓa yafe ba. In na yi abu na yi, in ban yi ba kar ka yi min sharri. Wanda kuka yi daga baya ya ishe ku haka. Ina so ku sani akan cewa in ba ran da kuka ɗauke raina ba, Ba za ku ɗauke min muryana ba. Duk abin da za ku yi a duniyan nan, ba za ku ɗauke min muryana ba. Zan ci gaba da yin magana. Zan ci gaba da yin magana, zan yi kuka, zan yi komai da komai in kun ɓata min rai. Amma ba shi ne zai ɗauke min muryana ba. Zan ci gaba da yin magana.